Malam, wallahi duniyar na an bar mu baya. A lokacin da zamanto a ƙasashen Afirka ke ne ke fama da abinci da fama da tsaro. A lokacin zamanto Chine take ita ko yadda zamanto za ta remplace zamanto da zamanto wai capacité mutane na aiki ya makaranci. Wato kamar mu muna tafiya da cikin 2026, to ita Chine tana tafiya ne cikin shekara ta 2050 da wani abu. Ina fatan kun fahimta. Kawai yanzu ita lissafin da muke yi mu nan mu zo nan zuwa shekara 20, ita Chine ta wuce shi da shekara 20. Malam, wato mu ya Afirka duk an bar mu ya zamanto duk abin da zamanto tunani na kwakwalwar mu ya zamanto da ja wanda zai daidai da ya zamanto da duniya take tafiya. Wato kullum mu cikin ƙauyanci muke tafiya, kullum mu cikin jahilci kuma muke tafiya. Ina fatan kun fahimta. Wannan robot da kuke gani, yawanci abin da ba su yi a cikin zamanto abin da ɗan adam ke yi shine haihuwa da me da shida ba sa iya yi. Amma kusan wannan robot da ya zamanto harkar noma, harkar zamanto a ta kera abu da hannu da sauransu da komi, yawancin wannan robot kun san dai abin da zamanto ba shi ba zai fi komi ya zamanto ba shi baya gajiya, baya gajiya a nashi aiki. Ina fatan kun fahimta. Kuma duk wannan technology da kuke ganin wa, addini ma da kanshi ya mana bayanin wanda technology. Kada ku ce eh ne da sauransu ku komai, kuma kuna ta ƙoƙarin zaman to kuna jahiltar mutane cikin yanayi dan da an yi magana kun su kwa ciki. Addini ma da kuke gani, jirgi ga shi jirage na sama daban-daban da sauransu, a addini aka fara zaman to magana su. Ku tambayi tarihin malaman addini su Aljaru da sauransu. Wannan fasaha su suka fara kirkiro. Robot musulmi ya fara kirkirar shi, harkar robot ne na shi technology. Babu abin da Qur'ani bai kawo mana ba. Shine kuma mun ka zamanto musulmi mafi kaskanci a duniya a zamanin nan, surtout musulman Afirka. Inda ya zamanto su Laraba yanzu ma su yanzu duniya suke nema. Shin za ta iya kirkira ya zamanto mota cikin second, cikin abin ganga minute za ta iya kirkira da design de voiture. Tamina ta kirkira da harkar robot technology ba an bar mata mutane, mashin ne take sa suna kirkira motoci. Ba san da take so. Wallahi in za mu ya zamanto hankalta mu mai da zamanto hankalin mu kai abin da zamanto shi amfani mu shi amfani ba. Ba mu a Afirka ne za mu zamanto cewa wai mu daga mu hara ta tsaya. A wallahi akwai ɗayan mu, akwai jikin mu. Bari ganin ka mutu kake tamma kai duniya za ta tsaya. Wallahi ba za ta tsaya ba. Ba za ma ta tsaya ba. Mun kun gane mu za mu mutu, kai za ka mutu. To wanda jikokin ka zamanto ya za su rayu? Wato mu a Afirka zamanto da cewa yawancin zamanto gwamnatocin mu zamanto ba ya zamanto ba kuma wannan gwamnatoci na IS ba wanda ya zamanto suke nan suna nan ga projet zamanto wanda za su zamanto ci gaba ga al'umma. Amma duk da haka ne zamanto ga mutanen mu suna cewa eh su mutane shi baki ya su a ci maza. To wannan projet da suke yi gaskiya idan zamanto suka tabbata akan adalci, projet ne zamanto da cewa waɗanda zamanto za su ga rayuwa gaba za su shi su samu suke. Duk abin da aka yi cikin sauri to za a baje da ana mawashi. Haka ne. To su ko shi nawa ne kuke gani kakannin sun kai sacrifice rayuwar suka ba da rayuwar su dan ga su ɗiyan su shi daɗi. Amma Afirka ne komi za a yi zaman tuka da sauran kashi aljihun ka cika. Fita za mu ci gaba. Ta ya samu mu ci gaba? Waɗanda zamanto sun fi zamanto su yi alaƙa da mutane kuma muna sa musu pression, muna sa musu ƙaimi, dole sai sun yi maza maza mun ci yanzu, mun ci an ci yanzu an yi abin ga abin kamar da huwa tsafi ne. Tashi ku tashi ku aiki. Eh, ana addu'a amma sai an tashi an yi aiki. Ya an tashi an yi aiki tuƙuru. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci. Eh, ya yi yaƙi, ya yi neman halak. Kai awa waye kakanka a addini? Kai za ka ce ka zauna wai karanta su a ɗaya za ka yi, to wallahi ka zama baraci. Sahabbai ke tafiya, wasu su tsaya karatu, wasu su ta nema ilimi da sauransu na zamani da mai fasaha, su yi karatu kuma ilimi ya zama na ibada. To kai a ka duk kofi a ibada aka ci a can ka kwanta baka lafiya shi an shiga tarbaci kaskaci yayi wannan. Allah mu nemi ilimi ya zamanto wanda zai gina rayuwar mu. Eh, ba ilimi ya zamanto kullum ba mu da aiki in ba zamanto tsegumi akan addini mu kafirta wancan, mu ce wancan dan wuta ne, mu ce wancan ya zamanto Ya iya zama da mata, wancan bai iya zama da mata ba. Hankuri ba wani abu zamanto in ba a mai zamanto wa'azi na zama arme ba, na kafirta mutane ko na kaza, babu shi, babu shi kaɗai kaɗai a zamanin nan namu kanmu, babu shi in ba namu. Yau musulunci ma takalar da aka yaƙi, musulunci ya koyar da mu, an ba sa koyar da mu malaman mu. Takalar da ake kasuwanci ya zamanto ake samun riba mai tsoka, musulunci ya koyar da mu, amma ba sa karantar da mu. Ta fannin fasaha musulunci ya koyar da mu, amma malam ba sa koyar da mu. Sai da ba su da wannan ilimi, ba su neme shi ba. Allah ya samu dace. Amma muna nan muna neman alhurma gun wayannan kafirai zamanto da ba su mazuwa, ba su addini. Kuma gobe mu hawo mun bare zamanto muna cewa kaza, muna cewa kaza. Gobe idan za mu baji mu hau jirgi, mu hau mota wadda suke ta kera. Wallahi komai za mu mai aiki, mu za aiki da tunani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake kaina. To Allah muna son ku muna share wannan bidiyon, ku mana like sosan gaske, saboda sako ne zamanto muke son mu tura na matasan Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Sauƙi ne muke nema zuwa ga zamanto shugaban masu albarka su kotan da wannan. Allah muna son zamanto wannan kwaje matasa da dama suna son su tai su fara kasuwanci na zirga-zirga har kasance da gobe a cikin ƙasa. To wallahi douane gaskiya shi a hankali. Surtout yawancin zamanto da cewa abin da zamanto wasu ma da wanda ke cikin kasuwancin shi sun kai zamanto a cikin ƙasar su suka ce, wasu da dama suka ce zamanto za su biya kayan da za su biya Najeriya a dala 100 tsakaninsu da ikon Najeriya. Idan suka ɗauko ma a ce kaya daga Najeriya a dala 100, to idan suka zaka Nijar, kayan nan za su ka biya a jika 20. Jika 20 aka canza shi zamanto da naira ta Najeriya kusan 40,000 har da wani abu. So muna kira da gwamnatin masu albarka, ta Allah a duba mana ko ta wannan. Ku ko matasa sharin naku ne. Saboda ya zamanto matashi daga gani babu wanda zai dogara da gwamnati. Wallahi talman ke zamanto ba a samu ci wata sauƙi bisa wannan gwamnati ba. Surtout bisa hana harkar nan douane. To kai matashi wa duk ci gaban da kaga ana samu na Nijar ba lalle ne zamanto a ce kowa shi ya samu shi zamanto aiki a cikin wannan ci gaba ba. A'a, kowa dogara da kai ake so. Shi yasa zamanto a koda yaushe muna tura sako. Zamanto duk wani harkar kasuwanci, kusoshi na kasuwanci a sassakata mana su. Shine kawai muke kira da gwamnati. Duk garin da aka ga ya ci gaba wallahi shi da 'yan kasuwa. Duk garin da aka ga ya ci gaba shi da 'yan kasuwa. Yau Najeriya a shekarun da ta huce aka ce ta zo ta uku wajen cin hanci a duniya. Amma me tana ci gaba saboda me? Saboda sauƙi akan yanayin kasuwancin su, hada-hada su, sauƙi akan lamarin. Yau a cikin Nijar za ka ga aka ce za ka ɗauki kaya daga Niamey, su ɗauki Agadez, za ka kuma ai ma harka wasu douane. Kenan lamarin ya zamanto da cewa kuma mu ko yawancin Nijar zamanto ba ma da zamanto yawancin ma ilimi akan ma incin mu. To ga kuma nan akwai matsala. To kuma ikon shine zamanto ya kamata shi nuna mana zamanto ga wanda ake ciki. Iko an yi su ne don su nuna mana zamanto ga wanda za ka yi, ga wanda ba za ka yi ba. Abin da ya zamanto ka taka doka, doka zamanto taka ka. Abin da zamanto ba taka doka ba, rashin sani iko shi cewa ga za a yi. Saboda iko il est déjà salarié, duka chaque mois ya zamanto gwamnati ce ke biyan shi, ƙasa ce ke biyan shi, da arzikin ƙasa ake biyan shi. Ina fatan kun fahimta. To mu za mu kuma mu nemi sani ya zamanto akan dokokinmu na ƙasa. Shi ma ya zamanto da cewa idan muka san dokokinmu ya zamanto ba lalle za a ci gaba da cutar mu a wani wurin da zamanto bai cancanci mu biya douane ba kuma a ce za mu biya. Sako na biyu shine saƙon mu zuwa zamanto ministan mu na kasuwa. Ko ta ya zamanto harkar siman nan, to gaskiya akwai ce ya za a duba. Akwai témoignage da dama. Akwai zamanto wanda zamanto suke ɗauko abu ya zamanto sima daga usine, tsakanin transport, tsakanin wani abu, to wallahi sun ka ce wasu ma zamanto aka diba da chaque région a son prix. To ya aka diba zamanto da cewa yadda za su sai da masu man nan, je iya cewa ya zamanto kuɗin da suka ɗauko sima da kuɗin da aka kamo shi yawancin babu riba a ciki. To lallai gaskiya lamarin kuma a duba ko sai inda gyara a gyara. Allah ya sa mu dace.